Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 9 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Washe gari da misalin ƙarfe 8 na safe an kammala shirya Lubabatu da kayanta wanda za ta tafi da su. Tun jiya da daddare su Baffa suka yi mata faɗa, na haka bata ɓata lokaci ba aka fita da ita wajen motar da za ta kai su Kaduna. Matar kanin babban su da wata gwaggon su sai kawar Umma su ne za su yi mata rakiya zuwa gidan aurenta. Duk da Haruna bai so haka ba, ya so a bashi matarsa su wuce ta jirgin sama, sai dai bai nuna damuwarsa a fili ba, sai ya amince tare da nemo musu motar da za ta kai su har can. Sannan ya wuce masaukinsa ya kimtsa ya wuce ya samu jirgi ya wuce da shi Kaduna. Bayan su Lubabatu sun shiga mota, Babba da Umma da sauran dangi suka tsaya jikin tagar motar suna yi musu addu'ar fatan sauka lafiya. Lubabatu ta ɗauko kai ta kalli babban su. Babba, ka yafe mini, ka yi min addu'a duk lokacin da ka tuna da ni. Insha Allah zan miki, ki yi haƙuri da rayuwa, kin ji? Ya ce yana mai jin ƙwalla ta cika masa ido, bai san yana ƙaunar Lubabatu sosai ba sai yau. Haka nan ya ji damuwa ta ziyarce shi akan tafiyarta. Sai kawai ya bar jikin tagar yana goge ƙwallonsa ya shiga gida. Umma ta kalle ta sosai cikin ƙauna. Lubabatu, ki ji tsoron Allah a duk inda kike. Insha Allahu ba za ki yi da na sani ba. Na gode Umma, ta faɗa da murmushi a fuskarta domin ta ƙara wa Umma ƙarfin gwiwa. Ita ma murmushi ta yi ido cike da ƙwalla. Direba ya tada mota ya soma tafiya suna ɗagawa juna hannu. Lubabatu kuka ya ɗauke mata ɗib. Gabaki ɗaya zuciyarta ta bushe saboda zuwa wannan lokacin ta gama sadaukarwa zamanta a gidan Haruna. Rubutacce ne, na haka babu sauran kuka sai dai da shiryawa irin zamar da za ta yi a gidan shi. Haruna ya isa Kaduna da wuri, ba ɓata lokaci ya kira direba ya zo ya ɗauke shi suka wuce Zaria. Bayan sun isa wani gidansa da ke can sun samu komai na gidan a gyare yake, saboda akwai mai gadi da mai kula da cikin gidan. Falo ne madaidaici da ɗaki uku a ciki, duk da ban ɗaki sai kicin a falo. Akwai komai na buƙata a gidan tamkar da macen aure da ke rayuwa a ciki. Ko da Haruna ya ga babu wani gyara sai ya kira lambar wata mata ta ɗauka, ya tabbatar mata da sun iso su ma su ƙaraso. Minti 20 wannan matar da ya kira ta iso tare da wasu mata uku wanda suke a matsayin 'yan uwan shi. Sun zo tare da kulolin abinci na tarbar baki. Suka tsara komai tamkar a gidan suka yi girkin. Haruna ya kira direban su Lubabatu ya gaya mishi adres ɗin gidansa. Ya ce in sun ƙaraso ya kira shi, ko da bai gane ba zai sa zuwa ɗauke su. Daga nan ya wuce zuwa cikin garin Zaria. Karfe 4 mota amarya ta ƙaraso, ba su sha wuyar gane gidan ba. Wayannan matan su suka fito har wajen motar suka yi musu iso zuwa cikin gidan. Suka yada zango a falo cikin gajiya, kowannensu yana wash saboda zaman mota. Sun yi saurin isowa saboda babu tsaye-tsaye a hanya. Sun samu kyakkyawar tarba fiye da zatonsu. Suka zama ƙauyawa suna ta raba ido. Gidan mai dan ƙareren kyau ga abinci kala-kala da nama har sai da suka ture, duk kuwa da yunwar da suka kwaso. Bayan sun huta sosai suka gabatar da sallah azahar da la'asar, sannan suka zauna a zaman hira da waɗannan matan tare da gabatarwa da juna. Gab da magarba ne matan suka wuce gida da nufin za su zo da safe su kawo musu abin karin kumallo. Lubabatu tunda suka iso fuskarta tana rufe da mayafi. Gabatar da sallah shine ya ɗaga ta daga inda ta zauna. Ruwa kaɗai ta iya kurba, ta kasa cin abincin. Duk yanda su suka matsa mata da ta ci amma ta ƙi. Dole suka rabu da ita. Da daddare suka kwanta a falo kan kafet, suka ce Lubabatu ta shiga cikin ɗaya daga cikin ɗakunan ta kwana tun da gidanta ne. Amma firtaki dole suka ƙyale ta. Su dai sun samu bacci amma Lubabatu bata rinsa ba har asuba. Sai mugun tunani barkatai da ya addabi zuciyarta. Duk yanda ta so ta yaki cewa kanta ta kasa, sai ma kuka da ta yi. Sai da ta mai isarta ba mai lallashi, dole ta yi shiru don kanta. Ko da aka kirawo sallah ita ce ta tashi sauran matan suka gabatar da sallah.
Da safiya waɗannan matan ne suka kawo musu abin karyawa. Bayan sun gama suka yi wanka suka shirya. Hatta Lubabatu ita ma ta yi wanka ta shirya cikin wani les da matan suka kawo mata. Ta yi mamaki yanda kayan suka zauna a jikinta. Ganin ba su san girman jikinta ba, sai dai ta san kila Haruna ne ya gaya musu. Babu wata kwalliya sai mai kawai da ta shafa a fuskar ta fayo kamar wacce ta tashi daga cutar shekara. Idanuwanta sun furfuto waje saboda rama. Ƙarfe 9:30 Haruna ya zo gidan da yake ba a nan ya kwana ba. Bayan sun gaisa ne ya ce su fito, mai motar su ya zo. Cikin hanzari suka miƙe don dama tuni sun gama shiri. Sai na suka danka wa matan na amanar Lubabatu. Suka amsa tare da jaddada musu za su riƙe amana. Sun haɗa musu 19 ta arziki kamar su atamfofi da kayan abinci. Sai da suka cika su da mamaki sosai. Suka rako su har mota suna yi musu godiya. Lubabatu ta so fitowa amma sun hana ta. Sai kuka take tana gunjiji take ta rabu da su kenan, ba za ta sake ganin su ba. Gaba ɗaya ta ji ta tsani kanta da rayuwarta. Mutuwar Jidda ta zame mata sabuwa. Komai gani take kamar a mafarki. Tunani da damuwa sun mata yawa, kanta yayi mata zafi sosai da tsananin ciwo. Wani irin jan numfashi ta yi wanda ta ji kanta yana yawo a sama. Nan take jiri ya kwashe ta, ta faɗi a sume. Su kuma duk suna waje, Haruna ya ba su maƙudan kuɗi na shan ruwa a hanya suka wuce. Sai da suka daina ganin motar su kafin suka dawo ciki suka samu Lubabatu a wannan halin. Haruna ne ya isa gare ta da sauri yana cewa ɗaya daga cikin matan, "Hajiya Hindu su ma fatai. Ina ga ku je kawai, zan tura muku kuɗi ta akawun ɗinku, na gode, sannun ku da ƙoƙari." "Oke, ba damuwa, mu ne da godiya. Allah ya ba ku zaman lafiya kuma sanya alkhairi." Ya amsa da amin suka wuce, shi kuma ya ɗauko ta kamar wata jaririya ya fito da ita, ya sanya ta a kujeran bayan motarsa. Ya koma ciki ya ɗauko kayanta da sauran nashi kayan ya sanya a boot. Ya ce wa direba su wuce, ba ɓata lokaci ya shiga motar shi. Ya zauna a baya ya ɗaura kan Lubabatu a cinyarsa suka wuce zuwa Kaduna. Tana suman. Haruna ya ji daɗin suman da ta yi saboda dama baya so ta san inda suka nufa. Kawai sai dai ta farka ta tsinci kanta a katafaren gidansa da ke Kaduna, wanda yake so ya cika ta da mamaki. Sannan kwakwalwarta za ta huta kasantuwar yawan damuwar da ta sanya kanta a ciki. Domin ko cikakken bacci ba ta yi ba. Haruna sun isa gidansa da ke unguwar Kadauri a Kaduna. Can ciki suke inda babu mutane sosai kuma duk gidajen masu hannu da shuni ne. A layin kowa yana ji da kansa da kuɗi, shi yasa babu wata alaƙar makotaka tsakaninsu. Mazan ma ɗaiɗaiku ne suka wayi juna, shi ma sanadin haɗuwa da suke yi ne a masallaci. Bayan sun shiga ciki, ma'aikatansa suka tsaya a gefen mota. Ɗaya daga ciki ya sunkuyar da kansa suka tsuguna suna kwasar gaisuwa. Hannu ya ɗaga musu cike da kasaita ba tare da ya ma amsa ba. Mulki ya dawo jikinsa domin ya kasance a masarautar gidansa sai abin da ya ga dama zai aiwatar. Ya ɗauki Lubabatu ya saba ta a kafaɗa ya juya fuska ɗaure nuna musu bayan but ba tare da ya ce komai ba. Jikinsu yana rawa suka yi sabat ɗin domin sun gane abin da yake nufi da su kwaso kayansu. Ya wuce ciki suka bi shi da kayan har falo suka ajiye. Shi ma ya wuce da ita bedroom ɗin marigayiya Jidda wanda yake ɗauke da kayan zamani komai tsaf kamar tana raye. Har ta hotonta yana manne a jikin bangon kamar za a kira ta ta amsa. Kullum ɗakin yana shan gyara. Ya kwantar da ita akan gadon ya koma ɗakinsa ya ɗauko ruwa a roba ya zo ya buɗe ya zuba a tafin hannunsa ya shafa mata a fuska. Duk jikin da kuma duk jikinta. Nan take ta sauke ajiyar zuciya ta ci gaba da numfashi a hankali ta farfado. Ko buɗe ido bata yi ba bacci ya ɗauke ta. Haruna ya cire mata mayafin da ɗan kwalin ya gyara mata kwanciya. Ya fice zuwa ɗakinsa ya wanka ya kimsa sannan ya kwanta domin ya rage gajiyar zirga-zirgar da ya sha. Lubabatu sai dare misalin ƙarfe 9 da mintuna ta farka. Ta miƙe ta zauna tsakiyar gado cikin nauyin jiki. A hankali ta dawo cikin nutsuwarta. Sai ta shiga kallon ɗakin idon ta ya sauka kan hoton Jidda. Ta kura mata ido tare da saukar hawaye a kuncinta masu ɗumi. Ta jima a haka kafin ta sako ta isa jikin wani labule da take zaton windo ne. Tana buɗewa ta ga garin yayi duhu sai hasken farin wata da wutar lantarki.
Abin ya bata mamaki. Bai wuce yanda ta hango gidajen mutane a ƙasa ba. Da sauri ta saki labulen tana tambayar kanta a zuciya, a ina take to? Kafin ta yi tunanin amsar ta an buɗe ƙofar an shigo. Haruna ne ya shigo fuskarsa ɗauke da murmushi. Amarya, kin tashi kenan. Na san zuwa yanzu kin huta sosai, yanzu ki shiga ban ɗaki ki watsa ruwa. Sai ki zo ki ci abinci kafin ki rama sallolin da suka wuce ki. Hamma, ina ka kawo ni? Domin na ga ba wancan gidan da muke ba ne nan. Ta mika ta jefo mishi tambaya ba tare da ta amsa mishi maganar shi ba. Wannan shine gidanki da zaki yi rayuwa. Wancan gidan za mu riƙa zuwa lokaci zuwa lokaci. Kuma amma me hakan yake nufi? Ta katse mishi maganarsa cikin hanzari. Ba na son yawan tambaya, ki je ki yi abin da na ce miki. Yayi magana cike da tsare gida tare da isowa inda take tsaye. Ya kama hannunta ya ja zuwa toilet, ya kunna mata ruwan wanka, ya haɗa mata komai. Yana yi mata bayani yadda za ta riƙa amfani da su kafin ya fice ya bata wuri. Tsayawa ta kamar gunki tana kallon sa har ya gama ya fice. Ta sauke guntuwa ajiyar zuciya. Ta cire kayanta ta samu wani ƙaramin bokiti ta kamfaci ruwan da ya haɗa mata a bawon ta yi wanka a waje, domin ita tsoron shiga bawon take yi. In ta shiga gani take kamar zai gudu da ita. A tsorace ta gama ta fito, bata same shi ba, ta jawo jakar kayanta. Ta ciro riga da zani na atamfa. Ta saka da sauri gudun kar ya shigo mata. Ta sanya hijabi ta shimfiɗa a ɗan kwalinta, ta kintaci gabas ta zauna tare da gabatar da sallah. Saboda ba za ta iya tsayuwa domin jikinta babu ƙarfi. Sai da ta gama tas kafin ta fito sanye da hijabi ɗinta. Wani babban falo ta gani mai ɗauke da manyan kujeru da kayan zamani a ciki. Tsayawa ta yi baki buɗe cike da mamaki. Ta ji an motsa ƙofa, da sauri ta kai kallon ta gurin. Sai ta ga Haruna ne ya shigo. Kin kammala kenan, sako mu je ki ci abinci. Ba in babu in ta bi shi a baya. Ta ga sun isa matattakala tana hango lafiyayyen falo a ƙasa. Nan take ta gane a gidan sama suke. Yanda ta ga ya sauka da sauri alamun ya saba da hakan. Ita kama hankali take saukowa tare da kama karfan matattakalan da iya karfinta ta sauka a hankali. Ta isa tsakiyar falon ta tsaya ta wangale baki tana kare mishi kallo. Haruna yana kallon ta bai ce mata ufan ba, sai da ta yi iya kallon ta kafin ta yi magana. Sai da ta gama karance kayan ɗakin kaf da kuma wajen cin abincin. Ganin tana kalle-kalle ce, idan kin gama ki zo ki ci abinci ko? Ajiyar zuciya ta yi, ta je ta zauna a ƙasa kusa da center table. Bai hana ta ba don ya san cike take da ƙauyanci, domin ta fi Jidda duhun kai, shi yasa yake ganin zai sha fama kafin ya samu ta waye. Tasowa ya sauke mata filet ɗin abincin a gabanta da ruwa a roba haɗe da lemon kwalba. Ya koma ya zauna ya ci gaba da danne-danne a waya. Ƙamshin abincin ne da ke hancinta. Ta soma ci ba kakkauta saboda muguwar yunwar da take tare da ita. Shinkafa ce jalof da ta ji kayan haɗi, ga manyan tsokar naman kaza. Duk an zuba su a cikin abincin. Sai da ta ci abincin kaf da naman sai kashi ta bari a filet ɗin, ta shanye ruwan gabaki ɗaya kafin ta yi gyatsa. Bata iya shan lemon ba saboda ta cika cikinta. Sai ta ja jikinta ta isa jikin kujerar ta jingina. Ta yi mugun ƙoshi wanda ita kanta take mamakin yadda ta kwashi abincin haka. Sai ka ce mai cikin zani. Rabon da ta ci abinci ta ƙoshi tun kafin faruwar mutuwar Jidda. Haruna shi ko ya ci gaba da harkokinsa. Ita kuma ta ci gaba da kallon TV wanda ta shagala da kallon tashar Arewa 24. Tana son ta tuno da wasu abubuwan amma ta kasa. Ita dai ta san ba ta son auren, amma ta kasa tunawa da wasu lamuran, musamman tun baro wasu garin zuwa yanzu da take gidansa. Tana son tuno abin da ya faru da ita a wancan gidan, amma ta mance. A yanda take jin ta yanzu kamar ba ta da matsalar komai, ba ta da sauran damuwa. Tana jin samuwar cikakkiyar nutsuwa a zuciyarta, wanda ta kasa gano me ya kawo mata wannan sauyin, har ta saki jiki ta ci abincin gidan hankali kwance. Ganin tunanin yana sauya mata kuma yana ja mata ciwon kai, sai ta saurin janye shi ta ci gaba da kallonta. Haruna yana kula da duk motsinta. Kira ne ya shigo wayarsa, ya miƙe da sauri ya shiga wani ɗaki da ke nan falon ya rufe.
Ya rufe ƙofar, sannan ya kara wayar a kunnen shi. Alios, komai ya daidaita. A yanzu haka har ta ci abincin babu gardama. Dariya ya ce, "Ai na gaya maka, kana shafa mata wannan ruwan, an yi an gama, dole ta kasance cikin mun umarninka. Sai abu na gaba, kar ka bari daren amarcin ku ya wuce yau, domin akwai haske da babban fa'ida idan har ka kwanta da ita." An gama, namijin duniya, na san ba za ta taɓa ki ba domin na shirya wannan ranar tuntuni. Dan iska abokina, baka da wasa. Na san duk abin da ka ƙudurta sai ka yi. Da alama zuwa yanzu ka kusa ka fi ni himma a wannan harkar. Haruna ya dariya tare da shafa kansa. Suka yi sallama, ya fito ya kalli inda Lubabatu ke zaune ta fara gyangyaɗi. Ya isa kanta ya tsaya yana murza zoben azurfarsa tare da ɗaure fuska. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ke tashi mu je mu kwanta." Firgigit ta buɗe ido ta ɗora kan nashi, sai ta miƙe cikin sauri saboda kwarjinin da ya mata. Ta wuce gaba ta soma tafiya ba tare da musu ba. Sai dai kasan zuciyarta tana jin ba za ta yi mashi biyayya akan abin da yake so ba. Sai dai kuma ta kasa aiwatar da hakan. Tana son tuna wasu abubuwa amma ta kasa. Siraran hawaye ne ke bin kuncinta wanda ta kasa tare su har suka haura sama. Ganin ba ta sauri ya shiga gabanta tare da danƙo hijabinta ya ja ta zuwa ɗakinsa. A gefen gado ya mata masauki ya ce ta hau. Ba musu ta hau, jikinta yana rawa. Zuciyarta sai tsananin bugawa take yi. "Tashi ki cire kayanki," abin da ya ce mata kenan. Ba musu ta miƙe tana zubar da hawaye ta abin da ya sata. Sanyi AC ne ya ratsa ta, ta soma jan numfashi da kyar, alamun ciwon ta ya motsa. Haruna ne ya kare mata kallo yana wani shi'umin murmushi. Ya isa bedside drawer ya ɗauko wata igiya ya hau gadon ya ɗore mata hannuwa duka a jikin gadon. Kuka take sosai cike da tashin hankali, ta san kila ba za ta kwana ba don ta gama tsorata da lamarin Haruna. Babu tausayi ya kai farwa Lubabatu. Ita kuwa dama tun ihun farko da ta tsandara ta faɗa nan sume, bata san abin da yake faruwa ba. A taƙaice dai Haruna fyaɗe mata mafi muni. To masu sauraro, mun zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hani nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.